Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A kamar yau kamar kullum, kuna tare da tashar Arewa Play, wacce ta saba kawo muku ingantattu kuma tatattun abubuwan da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum. A yau bidiyon mu na yau zai mana nuni ne da yanda mutum zai hana a yi adding ɗin shi a WhatsApp, misali a group na WhatsApp. Abin da nake nufi a nan shine akwai lokuta da dama da zaka ga idan ka shiga WhatsApp sai kai ta ganin groups group wanda aka yi adding ɗinka wanda ba tare da izinin ka ba. Wani group ɗin kana ra'ayin shi, wani kuma baka ra'ayin shi, wani ma gaba ɗaya baya ra'ayin shi, wani ma gaba ɗaya baya ra'ayin shiga group, amma kuma sai ya dinga ganin ana adding ɗin shi. Wani ma group ɗin ko da ka fita sai a ƙara dawo da kai. So irin wannan matsalolin dai da yawa jama'a suna fuskantar shi, shi sa muka shirya wannan bidiyo na musamman domin mu nuna ma hanyar da zaka bi ka dakatar da duk wani wanda yake adding ɗinka a group ba tare da izinin ka ba akan WhatsApp. So misali da farko, kamar yadda muka sani, yawanci wayoyinmu muna amfani da normal WhatsApp, amma ko da kana amfani da GB ko business WhatsApp, so duka dai kusan setting ɗin iri ɗaya ne. Idan ka ga wannan zaka iya yi ko da a different application ne haka misali. So yanzu misali da farko za mu shiga cikin WhatsApp kamar yadda muke gani. So yauwa, to yanzu muna ciki, ga contacts, ga group da sauransu dai. To da farko abin da za ka yi shine za ka zo nan sama, za ka danna. So yanzu ga nan ya baka option new group, new broadcast. So a ƙasa dai za ka ga settings, sai ka shiga. So yanzu ka shigo profile ɗinka, sai ka shiga account. So yanzu gashi nan ya baka option shi ma dai privacy, security, two step verification da dai sauransu. So sai ka shiga privacy. So yanzu kana cikin privacy. A nan saman akwai zaɓuɓɓuka da dama wanda za ka iya canzawa ko da ba akan group ba, misali last seen, profile photo da kuma about da kuma status. Su ma wannan duk wasu settings ne wacce zaka iya wanda zaka iya sauyawa idan baka ra'ayi. So amma yanzu tunda muna magana akan group ne, bara mu je kai tsaye zuwa ga maudu'in mu. So misali nan ƙasa kaga ga groups, sai ka shiga. So idan ka shigo zai baka shi ma dai zaɓi guda uku. Na farko zai ce maka everyone, na biyu zai ce maka my contact, na uku zai ce maka my contact except. Misali to na farko yana nufin everyone, kowa zai iya yin adding ɗinka zuwa group ɗin shi without your permission, ko da ba da izinin ka ba. Na biyu yana nufin my contact, sai dai wanda kake da nambobinsa a wayarka ne kaɗai za su iya yin adding ɗinka zuwa groups ɗinsu, shi ma ba tare da izinin ka ba. Na uku kuma yana nufin my contact except, ma'ana contact ɗinka amma sai wanda ka zaɓa. So misali shawarar da zan ba da nan shine sai ka shiga na uku. So okay, datan mu tana kulle, bara mu buɗe. So sai ka shiga na uku. Yanzu gashi mun shigo. Yanzu kamar yadda kuke gani nan lambobin da suke cikin wayana ne wanda suke yin WhatsApp. So misali idan kana ra'ayin ka janyo ka yi adding ɗin, ka yi marking ɗin da yawan lambobin da za su iya adding ɗinka a WhatsApp, za ka yi. Idan kuma baka ra'ayi sai ka zo misali, amma shawarar da zan ba da shine a nan sai ka samu namba kamar guda ɗaya. Misali bara in ɗau wannan. Yanzu na yi mata marking, sai ka zo ƙasa sai ka danna alamar good. So yanzu kamar yadda kuke gani a nan one contact, wannan number ne kaɗai yake da damar ya adding ɗina a WhatsApp group ko da ba da izini na ba, shine kaɗai. Amma daga ba wannan number da ka saba guda ɗaya, duk duniya ba wanda zai iya yin adding ɗinka, sai dai ya turo ma link invitation. Idan ka ga dama ka bi link ɗin ka yi joining ɗin group ɗin, idan ka ga dama ka watsar da al'amarin. So wannan dai ya rage zaɓi a gare ka, saboda yawancin mutane suna fuskantar irin wannan matsaltsalin. Wani group ɗin ma za a yi adding ɗinka, ba group ne wanda ya yi daidai da ƙila tarbiyyar ka ba, ƙila group ne wanda za ka samu wasu suna turo bidiyoyin batsa, wasu hotunan batsa, wasu stickers, ko kuma wata hira dai wacce bata shafi rayuwarka ba. So wannan hanyar ne za ka bi ka datse duk wannan hanyoyin da ake yi na adding ɗin mutum ba tare da izinin shi ba. A wannan shine bidiyon mu na yau, abin da za mu koyar da shi kenan akan wannan channel namu mai albarka. So da Allah kar ku manta, wanda bai mana subscribing ba ya daure ya mana, kuma ya danna alamar ƙararrawa domin samun saƙo a duk lokacin da muka ɗora bidiyo da ya shafi irin haka. Muna godiya bisa kasancewa tare da mu, a ci gaba da kasancewa tare da mu domin tsira tare. Muna godiya.